Fara'id as-salah ko fara'id as-salah, farillan sallah, kamar yadda malam ya kawo, ya ce guda 14 ne, haka ne ko? Wanda na san duk da ba mu ƙarasa ba, na san za a iya kawo su. Bari na gwada. Na farko dai akwai niyya, haka ne ko? Idan na tsallake a dawo da ni. Akwai niyya, haka ne? Kabbarar harama, tsayuwa domin kabbarar harama, fatiha, tsayuwa domin fatiha, ruku'u, ɗagowa daga ruku'u, haka ne? Sujjada, ɗagowa daga sujjada, zama gwargwadon yin sallamar, sannan sallamar. Nawa kenan? 11 ko? Sauranmu na uku. To dama ba mu kai ba. Da Allah waɗannan abubuwa, da Allah littafi na buɗa na faɗa. To haka ake so mutum ya kiyaye. Idan ka kiyaye, to abin da zai hukunta ma duk lokacin, duk lungun da sallah ta yi, za ka iya fito da ita idan ka kiyaye farillai, kuma ka kiyaye sunnoni, ka kiyaye mustahabbai. An gane ko? Amma in da baka kiyaye waɗannan ba, to ba za ka iya gyara sallah ba. To wayan subar kubataihi, ya kafa gwiwoyinsa, shine a yadda muka kwatanta idan mutum zai yi ruku'u ko? Wa ya ba'a kaffaihi, ya ɗora tafinsa alaihi ma a kansu. Wa yujafir rajul, a aika mun yi nan ko? Ba nan ba ne ko? Aha. Wa muqabiluhu la budda min dalika, muqabalarsa babu makawa daga haka. Wa alaihi yaqsidu al-imamu, liman yana nufa a kansa, bi salamihi, da sallamarsa, al-khuruj min as-salati, fita daga sallah, wassalamu, da sallama, alal mala'ikati, a bisa mala'iku, wal muqtadina, da masu koyi, bihi, da shi. Wa yaqsidul fazzi, me yi shi kadai yana nufin assalama alal mala'ika, sallama a bisa mala'iku. Alhadiyata ashara, na 11, al'itidalu, shine daidaitan alƙibla, fil fasli bainal arkani, tsakanin rabewa tsakanin rukunai. Athaniyata ashara, na 12, at-tumanina, shine nutsuwa, fi arkani sala kullaha, a cikin rukunan sallah baki ɗaya, qiyamiha, tsayuwarta, wa ruku'iha, da ruku'unta, wa sujudiha, da sujjadarta, warrafa'u minhu, da ɗagowa daga gare ta, wa baina sajadataini, da tsakanin sajadu guda biyu, wal farqu bainahuma, da rabewa tsakaninsu. Alhamdulillah, tsakanin salloli yanzu an daina wannan caccaken kuciyar tsakanin ruku'u da sujjada. Wani in ya tashi zai yi ruku'u a da, sai ga mutum ya haka, Allahu akbar, Allah. An gane ko? Alhamdulillah, yanzu an daina wannan, haka ne ko? An gane irin haka, an gane ko? Allahu, an daina. To in za ka yi kai haka, bayan ka yi ka ɗago, sami Allahu liman hamida. To sujadar ma idan ka tafi sujada kai haka, Allahu akbar. To wajen ɗagowa daga sujada sai ka ɗago, maimakon da ake Allahu akbar, Allah Allah. An san da ana yi ko? To amma yanzu ni na jima gaskiya ban ga haka ba. Ƙauyuka har yanzu suna yi ko? To malam ya ce al-i'tidalu fil qiyami. Menene i'tilali a tsayuwa? Masalan, a misali, sai malam ya ce al-intisabul qama, Shine kafuwar kama, shine kamar yadda na faɗa, daidai tsawonka ka tsaya cak. Ko kalle ni da Allah, afwan, an kallo ni? Kowa na kallo na? Idan na yi haka, kama ba ta tsaya ba, kama ta ba ta tsaya ba, da Allah an gani? Amma idan na yi haka, ƙafafuwa na sun tsaya daidai tsahona, an gani? To wannan tsayuwar da na yi na kafa a haka, to shine i'tidali. An fahimta ko? I'tidali kenan. Wal i'tidalu, da daidaitan alƙibla, haka ake ce mana ko? Kaga ƙafafuwa? In dai normal ƙafafuwanka suke, to so ake waɗannan 'yan yatsan ya zama na sun kalli gabas, kuma tsawonka ya zama na daidai da faɗinka. An fahimta? Ana tare da ni kuwa? To wannan shine i'tidali. Idan ƙafarka ɗaya ta yi haka, in dai kana da damar da za ka yi hakan, ƙafarka ta yi haka, to har yanzu baka zo da i'tidali ba. Idan ɗaya ƙafar ma ta yi haka, har yanzu baka zo da i'tidali ba. I'tidali shine ƙafar ta tsaya, jikin ya tsaya, gabas kake kalla. Ko ina da za a ce ina yake kallo, gabas. An fahimta? Wannan shine i'tidali, shine al-intisabu alqama. Nuruddin, ka gane? To sai malam ya ce wa dumanina. Menene dumanina kuma? Istiqrarul a'dha'i, shine tabbatar da gaban. An fahimta ko? Tabbatar da gaban bayan ka daidaita ka kalli alƙibla, kowace gaba ta san cewa gabas ake kalla. To haka ake so ka yi ta a sallah tun daga fari har zuwa ƙarshe. An kiyaye? To asaniyata ashara, na 13, asalisata ashara, na 13, tartibul ada'i wa huwa an yakuna al-ihram, shine jerantawa yadda ake ka jeranta su. Wa huwa an yakuna al-ihram, lalle harama ta kasance qabla al-qira'a, kafin karatu, wal qira'atu qabla ar-ruku'i, karatu kafin ruku'u, war ruku'u qabla sujudi, wato ruku'u kafin sujada, was sujudu qabla salam, sujada kafin sallama. Haka ake so. Arrabi'atu ashara, na 14n, almuwalatu, jerantawa. Fa yajibu iqa'u ajza'i salati, shine tabbatar da yankunan sallah, wa arkaniha, da rukunanta. Yali ba'daha ba'dan, shashi yana bin shashi, min gairi tafriqin, ba tare da rarrabawa ba. Kar ka zo yin sallah, idan ka ce kai haka, kai haka, Allahu akbar, kai haka, Allahu akbar. Me ƙarshen yin ruku'u ne? Me a ƙarshen ka jima kana tasbihi guda nawa? A bakwai, haka ne ko? To a shige 10 ma, to ka faɗi. An fahimta ko? Kar ya shige haka. Ko kuma ka ce sami Allahu liman hamida, to kar a yi haka. An gane? Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. An gane? To yau mun fita daga farillai. Faslun, fasali, wa sunanin salati, sunnonin sallah, 18, su kuma sunnonin sallah guda 18. Malam, aiki ne fa a gaban musulmi. Ka riƙe farillan alwala, ka riƙe farillan sunnonin alwala, ka riƙe sunnonin alwala, mustahaban alwala, haka za ka riƙe waɗannan abubuwan. To sunnonin sallah Su kuma guda 18 ne. To a nan da ƙawa'idi da wannan littafin ba su bambanta ba. Shi ma a ƙawa'idi ce a yi fa 18, amma farillan sallah a ƙawa'idi sai ce fa 15, 15, amma wannan sai ce 14 ko 14. An gane ko? To ya rage naka, ka je ka duba ƙawa'idi da kyau, ka duba wannan ka ga meye yasa ya bambanta. Al'ula, na farko, qira'ati sura, karanta sura, aw ma yaqumu maqamaha, ko kuma abin da zai tsaya a matsayinta, ba'da al-fatiha, bayan fatiha. Menene zai tsaya a bayan sura? Yawwa, abin da ya sawwaka. An ce karanta sura, to kar ka ɗauka kowace sura sai ka karanta. A'a, ko dai ka karanta sura daga farko har ƙarshe, ko kuma ka karanta ma ta yasara min alquran. An gane? An gane? To menene sunnar? Na menene sunnar? Menene sunnar? Karatun surar. To ba'da al-fatiha, bayan fatiha, fi subhi, a sallar asuba. Wato ana gaya ma abin da ka karanta sura a sallar asuba shi ma sunna ne. Wal juma'ati, sallar juma'a, ita ma abin da ka karanta a ita, ita ma wato sunna ne. Wal ulayaini, da na farko guda biyu, min gairihima, daga watansu, min fara'idul ayani, daga farillan aini. Asaniyatu, na biyu, alqiyamu lidhalika, tsayuwa dan wancananka. Tsayuwa dan me? Kaga tsayawa karanta sura, ka karanta sura sunna ne, tsayuwa domin karanta surar sunna ne. An fahimta? Sunna nawa a nan? Sunna biyu ko akwai ta uku? Ta uku za mu karanta ta a nan, ba na so na yi riga malam. An fahimta? To kenan yanzu idan ka zo yin sallah, sai kana gama cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aka ce amin. In limami ne kai, kawai sai ka tafi ruku'u, sai aka ce subhanallahi, ba za ka dawo ba. Me yasa ba za ka dawo ba? Sunna ne. Shi kuma ruku'u menene? Farilla ne. To me za ka yi? Za ka riƙe kayi ragi. An fahimta? Me ka rage? Sunna. An fahimta? Idan mutum ya haka Allahu akbar, sai kawai sai inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sai tafi Allahu akbar, aka ce subhanallahi. Me ya manta? An ji akwai bambancin farilla da sunna. So ake duk wata gaba ta sallah idan ta motsa ka san wannan gabar mecece. An gane? Kar ka rikita kanka. Wannan gabar da ka manta mecece wannan? Farilla ce ko sunna ko mustahabbi? Kawai ita za ka riƙe, shikenan. Asalisatu, na uku, aljahar fil ulayaini, bayyanawa cikin na farko guda biyu, min al-maghribi wal isha, daga sallar magariba da isha. A raka'o'in biyu ai karatun bayyanawa ake ko? To shikenan, da kace Allahu akbar sai kai shiru. Wa jumlatin subhi, da raka'o'i guda biyu na sallar asuba, wa shaf'i, da raka'a biyu ta shafa'i, wal wutri, da raka'a ɗaya ta wutri, wal juma'ati, da sallar juma'a, wal idaini, da idi guda biyu, wa nawafilil laili, da nafilfilin dare, wal istisqa'i, da sallar roƙon ruwa. Arrabi'atu, to nan to arrabi'atu, na huɗu, al-israru, shine ɓoyewa, fi ma ada zalika, cikin abin da ba waɗannan da aka lissafa ba.
Wasirru, da ɓoyewa, ma la yusma'u bi udhunin, abinda baya jiyar da kunnuwa. Wal jaharu, bayyanawa, bidduhu, kishiyarsa. An ji? Alhamdulillah. To abinda yasa ya kawo na filfili, ya ce akwai shafa'i, akwai wutiri. An gane ko? To anan za mu tsaya. Akwai bambancin nafila da ainihin farilla. An ji? A mas'ala guda shida. Idan a farilla ne kai kaza, to kaza ne hukuncinsa. Idan a nafila ne kai kaza, to hukuncinsa ya saba da wannan. Shi yasa na tsaya nan. Gobe idan Allah ya kawo, zan kawo muku guda shidan gaba ɗaya, kowa ya riƙe, kowa limami ne. Don na yi imani zai wahala wani bai taɓa fara sallah wani ya bi shi ba. Haka ne ko? Zai wuya. To saboda haka idan mas'alar ta same ka, ka sanya za ka yi gyara. Kar wata rana ana cikin nafila, an zo za a yi sallar ashan, kawai ka manta baka bayyana karatu ba, sai aka ce subhanallahi, yake nan kawai ka zo ka maka mana kabali, za mu yi kansilin ɗinka. Kala an gane? Saboda mecece ita ashan? Mecece shafa'i da wuturi? Me in ka ga dama za ka shafa'i da wuturi, ka yi shi a ɓoye. In ka ga dama za ka yi, ka bayyana. An fahimta? Ashan in ka ga dama ka bayyana, in ka ga dama ka ɓoye. An fahimta ko? Amma farilla ba a an ji? Alhamdulillah. Na'am.